Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 74. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yusuf kansa ma ya fi kowa na kowa ɗaurewa, ya kasa daina kallon iyayen nashi. Can ya lumshe ido ya buɗe, zuciyarsa na bugawa. Abba ya sakar ma Daddy murmushi ganin kallon da yake mishi. Maimakon Daddy ya mayar masa, sai ya ɗauke kai kawai. Daga ƙarshe da Yusuf fita ya yi domin ya ko gaisa da mutane ma bai tsaya ya yi ba, saboda abin ya zame mishi biyu. Tun bayan kiran da Mariya ta yi ansawa a ɗakin Iman, yanayinta ya sauya gaba ɗaya. Ta fi minti 2 tsaye har sannan wayar na hannunta. Maimun da ke ɗiban ma Iman da ke zaune saman darduma ta idar da sallah abinci take zuba mata a plate ta kalle ta, ganin ko motsin kirki ba ta yi ba, ta ce, "Lafiya, Mariya?" Mariya ba ta yarda ta kalli Maimun ba saboda hawayen da ya kawo idonta. Maryam ta ajiye ɗan kunnen da take ƙoƙarin sakawa, ita ma tana kallon Mariya ta ce, "Ina fatan dai lafiya." Fita Mariya ta daga ɗakin da sauri, sai a sannan ta fashe da wani kuka. Gaba ɗaya suka bi ta da kallon mamaki. Iman ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa, ta miƙe daga saman darduma. Maimun ta miƙe ta bi bayan Mariya hankali tashe. Maryam ma ta bi bayan su. Iman ta kalla agogon da ke nuna ƙarfe 2 da 'yan mintuna. Sannan ta sauke idonta a hankali tana karanto addu'a a ranta ko za ta samu natsuwa daga bugawan da zuciyarta ke yi. Wayarta ta ɗauko tana duba ko za ta ga wani text daga Sadiq na sanar mata cewa an ɗaura musu aure, amma ba ta ga komai ba. Ta zauna gefen gado tana goge hawayen da ke zubo mata. A hanya Daddy na kallon Abba da ke driving za su koma gida ya ce, "Barista, ina tunanin hakan da kai fa ba mafita ba ce. Ya kake son ya yi da mata biyu a lokaci ɗaya kawai?" Abba dai bai ce komai ba, sai driving yake a nutse. Kawu Bala da ke cikin motar ya ce, "Gaskiya ne, kada a ɓata ɗaya fa goma ba ta gyaru ba. Sannan bai kai ba ka yi shawara da kowa ba, Ahmad." Abba ya ce, "Ina tunanin abin da na yi shi ne ya fi da ɗan uwana ya ji kunya gwara na yi koma menene. Za mu saita komai insha Allah daga baya." A haka suka iso gida, babu wanda ya sake cewa komai. Rabon abinci Umma suke yi, amma gaba ɗaya ta kasa kunnuwa ta zuba idanu tana jiran dawowarsu Abba da zancen babu ɗaurin auren Iman. Safina da ke haɗa uban salad sai taunar cingan take, ita ma dai tana jiran labari. Irin cakarewar da ta yi kai ka ce ita ce amaryar. Tun safe dama ta iso gidan ana ta aiki da ita, duk da ta bar Mujahid yana ciwon kai tun cikin dare, bata ma san ko zai je ɗaurin auren ba. Umma na ganin shigowarsa Abba, duk da ba ita ba ce mai girki ranar ba, haka ta bi bayan shi tana masa sannu da zuwa da fara'a. Tana cewa Allah ya sa an ɗaura auren a sa'a, Allah kuma ya ba da zaman lafiya. A taƙaice ya amsa da amin. Ta ce, "Bari na kai muku abinci falo." Ganin mood ɗinsu gaba ɗaya daga shiyar Daddy har ma da Kawu Bala, ta ji kamar ta yi tsalle don murna. Da dukkan alamu dai ta yi nasara. Abba na kallon Daddy ya nufi part ɗin shi yana tafiya a hankali ya ce, Abba ya ce, "Sadiq." Jiyowa Daddy ya yi ya ce, Abba ya ce mu tafi can falo na mu ci abinci. Daddy bai musu ba ya dawo suka wuce falon Abba. Amina kamfan ita ma amma tun shigowarsu ta sha jinin jikinta ganin yanayin Abba, Iman da Kawu Bala, kai kana ganin su ka san da matsala. Don haka bai ɓoyu bakin ciki bai ɓoyu a fuskarsu ba.
Abba ne ma kaɗai ke ɗan yaƙe abinci iri-iri da aka yi Umma ta dinga dire masu a falo. Tana cewa Allah Ubangiji ya nuna mana na 'yan baya, Allah ya ba su zaman lafiya. Gaba ɗaya Allah ya sa an yi asa'a. Babu wanda ya tanka ta a falon har ta fita tana murmushi, sai dai bata ji daɗin ƙin cewa komai da suka yi ba. Gashi gaba ɗaya ta hana 'yan uwanta maza zuwa ɗaurin auren, balle ta kira su ta ji yadda aka yi gun ɗaurin aure. Fitowa tsakar gida ta yi tana hangen inda za ta ga Yusuf ko za ta ɗan samu labari. Ganin abokansa na ta shigowa compound ɗin. Abba ya breaking ɗin silent ɗin da suka yi yana kallon Daddy da ya jinginar da kanshi da kujera ya nisa tunanin da yake. Ya ce, na ga kamar hankalinka bai kwanta gaba ɗaya da auren nan da aka ɗaura ba ko Sadiq? Kallonsa Daddy ya ce, ba haka ba ne, ina dai mamakin al'amarin ne. Amma ina fata hakan ya zama abin alfahari ga 'yata, kuma ka san yadda yanayin da take. Ba na son wani abu ya same ta, ba zan iya ɗauka ba. Abba ya dafe kansa shi ma yana tunanin ta inda za su fara sanar mata da wannan da kuma mutanen gida. Mama Hadiza ce zaune a falon Abba tare da yayyinta bayan kiran da kawu Bala ya mata a waya. Kai kana ganin ta za ka hango tashin hankalin da ke fuskar ta ƙarara. Lokaci ɗaya ta shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy dai kansa na jingine da kujera. Abba ya girgiza kai ya ce, abin da ya faru kenan Hadiza. Mu ma haka lamarin ya zo mana. Hawaye ya kawo idon Mama Hadiza, tausayin Daddy ya cika ta, hakan dai bai kamaci ‘yarsa ƙwaya ɗaya tallin tal ba. To koya ita kuma Ammi za ta ɗau zancen, balle ita Iman ɗin gaba ɗaya. Hawaye ta dinga yi sosai, Allah ya isa tsakaninmu da shi, ya cuce mu. Ya cuci kanshi ba mu ba, Allah ya saka ma Iman. Abba ya ɗan yi murmushi ya ciro wayarsa aljihu ya yi dialing ɗin lambar Mujahid. Dan ya tabbatar bai gan shi gun ɗaurin aure ba. Sai da ya kira shi sau biyu sannan ya ɗaga. Abba ya amsa sallama ya ce, ban ganka gun ɗaurin aure ba saboda me? Mujahid da ke kwance ya miƙe zaune da sauri yana kallon agogo. Ganin lokaci cikin sanyin murya ya ce, na yi bacci ne Abba. Kiranka ne ya tashe ni, ni ban san lokaci ya wuce haka ba har an ɗaura kenan. A taƙaice Abba ya ce, a'a, ana jiran ka dai, ina son ganka a gida yanzun nan. Mujahid ya gyaɗa kai ya kasa cewa komai har Abba ya katse wayar, haɗe kai ya yi da gado yana ƙoƙarin ya ɗan tattaro ƙwarin gwiwa. Anti ce ta fara shigowa falon Abba sannan Ammi ta dalilin kiran da Abba ya mata ta wayarta. Wai su taho tare da Ammi. Kallon su ta dinga yi bayan ta shigo falon. Mama Hadiza dai kanta na ƙasa ta ci kuka ta gode ma Allah. Ammi ma ta dinga kallon su, lokaci ɗaya ta ji gabanta ya faɗi. Ta zauna ƙasa a hankali jin ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Anti ta zauna ita ma ta miƙe da ƙarfin hali ta ce, in ce dai ko lafiya? A taƙaice Abba ya ce lafiya lau. Kawu Bala ya ce lafiyar kenan Amina. Buɗe ƙofa aka yi Umma ta shigo ita ma ta dalilin kiranta da Abba ya yi. Ganin Sami da anti da Mama Hadiza a falo kawai ta ji kamar ta saki guda domin kuwa labarin da ake ta yi a tsakar gida kenan ya tabbata. Ta zauna da mamaki fuskarta ta ce, lafiya kuwa Alhaji, me ya faru? Ko rufe baki ba ta yi ba. Yusuf ya shigo falon tare da Inna da ta cakare cikin atamfarta sufa. Abinta an ɗaura ɗankwali sai suka ƙamshi take. Ta ɗaura mayafi a kan ɗankwalin. Tana murmushi baki har kunne don ta ce, to Allah Ubangiji da ya sa an ɗaura a sa'a. Allah ya kau da idon maƙiya sai kuma gidan zaman Allah ya sa kuma zaman gidanta ne ko kuma Allah ya muku albarka ya ba ku lada. Kawu Bala ne ya amsa da amin kansa a ƙasa. Shi dai Daddy kansa na jingine da kujera. Inna ta nemi kujera ta zauna ta ce, to wani shawarar kuma za a yi yanzu da aka tara mu a nan? Ga dai baki can na baro. Abba ya murmushin ƙarfin hali ya ce, Mujahid muke jira inna.
Inna ta ce ai dole shi ne ubanta na huɗu a nan ai. Buɗe ƙofa aka yi sai ga Mujahid ya shigo falon sanye da shadda fari ƙal sai walƙiya yake. Duk suka dinga kallon shi ya nemi gefen Yusuf da kanshi ke ƙasa ya zauna. Ya gaishe da iyayen nashi gaba ɗaya da ladabi duk suka amsa. Abba ya kalanta a hankali ya ce ki je ki kira Iman yanzu. Miƙewa anti ta ta fita ita gaba ɗaya ta gama shan jinin jikinta don gani take ba alkhairi yasa aka tara su a falo ba, ba alkhairi za su ji ba. Anti na riƙe da hannun Iman da ke lulluɓe cikin mayafi suka shigo falon. Ta zaunar da ita gefenta Iman bata iya ta ɗago ba, balle ta ga mutanen da ke cikin falon, gabanta da sai faɗuwa yake. Umma da ya har ta fara lissafin nawa za ta kai ma mutumin nan kyauta don nuna masa farin ciki. Gaba ɗaya ta kasa ɓoye murnarta a wajen. Duk da yanda ta dinga dakewa tun da Iman suka shigo da anti, Mujahid ke kallon ta ko ƙyafta babu. Abba ya buɗe wajen da addu'a sannan a hankali ya ce babu amfanin tsaya jan zance ko wani ɓoye-ɓoye. Kuma ina son kowa a nan ya ɗau abin da ya faru a matsayin ƙaddara wanda aka ce ta riga fata mu ma ba haka muka so ba kowa ma dai ba haka zai so ba sai dai kawai mu ƙara gode wa Allah don shi ya san daidai. A taƙaice dai babu zancen auren Fatima da yaron nan Sadiq yanzu. Ba sai na faɗi irin girgizar da mutanen da ke zaune a falon suka yi ba, ciki kuwa har da Umma da ta dinga salati tana zaro ido, ta ce babu aure kuma, babu aure fa ka ce Alhaji, akan wani dalili za a fasa aure, gashi mun tara jama'a ta ko'ina, me ke faruwa don Allah. Inna da ta gwalo idanuwa ta yi ta miƙe tana kallon su. Tana kallon su Abba jikinta na rawa kamar mazari ta ce, mutuwa Sadiq ɗin ya yi Amadu. Iman ta fada jikin anti ta fashe da wani kuka mai ban tausayi Ammi kam bata iya ta ɗaga kanta ba nan ko ita ma hawayen take. Anti da ke hawayen ita ma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa Alhaji? Yusuf bai iya kalli mutanen falon ba duk cikinsa ya yi sanyi ba kaɗan ba. Mujahid ya dinga kallon Abba ko kifta babu zuciyarsa na bugawa jin abin da ya ce. Kawu Bala ya ƙasa da murya ya ce duk ku yi haƙuri mu ma ba mu taɓa zaton haka zai faru ba kuma ga shi dai duka mun shiga ciki komai ya samu bawa a duniya dama rubutacce ne kuma babu wanda ya isa ya kauce maƙaddararsa. Wannan yaro Sadiq dai da kansa ya zo ɗazu ya nuna ya fasa auren 'yarmu tuni kuma mun maida masu sadakinsu lefe kuma ko zuwa anjima insha Allah za a mayar. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi ga dukkaninmu gabaki ɗaya. Inna ce ta rushe da wani irin azababban kuka wanda ya tsorata mutanen falon gaba ɗaya take cewa to ko yanzu nan zan tafi nemo gidan Bulasawan in ci ubansa da ɗan nashi. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tarwatsa su, Allah ya isa tsakaninmu da su, Allah ya yi yaga-yaga da dukiyar nan tasu ta sata, shigo ɓarayi, mu za su kunyata a idon duniya, ga baƙi mun tara ta ko'ina, to insha Allah kotu ce za ta raba mu da matsiyatan. Shari'a ce mai girma za mu yi tun a duniya kafin mu tafi gaban Ubangiji. Yau zan tafi in shigar da ƙara a kotun Abuja. Abba ya ce don Allah ki saurare mu inna dama an taɓa auren dole. Babu ruwanki da su balle a je wani shari'a. Kawai mu sa a ranmu an fasa auren nan shi ne mafi alkhairi ga 'yarmu kuma ba su kunyata mu ba don ba mu bar masallaci ba sai da na tabbatar da na fitar da ɗan uwana kunya. Sai uwa nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Bisalam, mu kwana lafiya.